الحمد لله حمدا حمدا والشكر له شكرا شكرا ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na so mu ɗan tattauna ne tare da 'yan uwa da yin duba da nazari kan abubuwan da suka faru kwanan nan wanda ya ɗau hankalin duniya, aka dinga cece kuce a kai, musamman wannan taro da aka shirya ma shugabannin ƙasashen Afirka wanda shugaban ƙasan Rasha ya shirya, wanda shugabannin ƙasashen Afirka da dama sun halarci wannan taron. To amma sai dai taron ya bar baya da ƙura, inda al'umma suka fahimci wani abu mai mahimmanci wanda ya ja hankalin al'umma, musamman yadda aka tarairayi Ibrahim Traore, shugaban ƙasan Burkina Faso, wanda akwai shugabannin ƙasa da dama a Afirka waɗanda suka yi juyin mulki wanda sojoji ne, amma ba su samu wannan tarba da tagomashi da nuna kulawa kamar yadda ya samu wannan kulawan ba, wanda wannan ya ja al'umma suke ta cece kuce suna cewa anya babu lauje cikin naɗi, wanda ya sa ya nuna mashi kulawa sama da sauran shugabannin ƙasashen. Wanda mun san akwai Nijar a kwanakin baya, ko in ce har yanzu ma, babu wani wanda ya tsole ma ECOWAS ido kaman shugaban ƙasar Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Muna roƙon Allah ya ƙara mashi lafiya, ya kare mana shi, ya ba shi kulawa na musamman. Sannan bayan yadda ya tsokale ma ECOWAS ido, ya zama shine shugaba jagora wajen ƙwato ma waɗannan yankuna na Afirka 'yancinsu, musamman Nijar, Mali, Burkina Faso, wanda suka yi forming AES, wanda kowannan kaɗai ya ta zama fargaba da barazana ga sauran ƙasashen da sauran ƙasa ƙungiyar ECOWAS. Wannan kafa AES ya zama musu barazana, sun kuma iya duk abin da za su yi na sanya takunkumi da ganin da ƙoƙari da shiri na musamman don su ga sun ruguje wannan tafiya. To amma sai dai haƙarsu bata cimma ruwa ba, abin da suke nema ba samu ba, sai ya zama talakawa al'ummar ƙasa sun fi fahimtar ECOWAS, ai sun fi kasa fahimtar ECOWAS, sun fi fahimtar AES, wanda ita ne take yin aiki don ci gaban ƙasa da al'umma da ba al'umma kariya. Aka gano waɗannan ECOWAS ɗin waɗansu karnukan farautar Yahudawa ne kai wanda suke so su yi amfani da su a Afirka don su ga sun durƙusar da waɗansu ƙasashe su ci gaba da bautar da mutane. Suna faɗin Turawan nan suna faɗin cewa ƙasashen nan su suka fi kowanne talauci. Amma kuma abun takaici da abun kunya kuma sun kasa barin waɗannan ƙasashen, ana koransu suna nacewa. To ƙasar da take da talauci, ku da kuke da arziki ku je ku ci arzikinku, ku bar mu mu ci talaucinmu. A'a, mu muna da arziki, ku ba mu da arziki, ku kuna da talauci, amma kun zo kuna lallaɓa mu saboda ku cuce mu. Wannan ka gane a tsantsan zaluncin da aka dinga zubawa ƙasar nan. To muna kan topic ɗinmu na tattaunawa kan dalilin da ya sa Ibrahim Traore ya samu tarba ta musamman, wanda saboda a bashi tsaro na musamman shugaban ƙasar Rasha ya tura mashi musamman da jirage da escort na jirage, aka je can ƙasan aka ɗauko shi don a bashi kulawa ta musamman kar ya zo a hanya a yunƙurin hallaka shi. Me yasa bai yi tunanin shugaban ƙasar Nijar ko Mali cewa za a iya kashe su a hanya ya ce bare ba su wannan tsaron ba sai shi kaɗai? To Allah shi ne mafi sani, amma abin da hasashe ke nunawa, duk a cikin waɗannan shugabannin ƙasashen babu wanda aka kai ma hari da farmakin kisa kaman shi. Daga lokacin da ya juyin mulki zuwa yanzu an kai mishi hari da farmaki mafi aƙalla, in taƙaita ƙarya, ya kai sau biyar. Mafi aƙalla ya kai sau biyar. Sannan an bi masu na kusa da shi, sojawan ƙasar Mali, sojawan ƙasar Burkina Faso, cewa su ba da goyon baya su kashe, a gurin kashe shi a haɗa baki da su a kashe su, za a ba su dala miliyan 50.
Wanda wani daga cikin muƙarrabansa ya fito ya bayyana, wanda jama'a da dama sun gani a social media, wanda kusan yanzu kai tsaye za ka iya cewa babu wani wanda ya tsole ma ƙasar Faransa ido kamar shi. Muna fatan Allah ya ci gaba da tsole musu idanu, kar ya ba su abin da suke nema duniya da lahira, ya ci gaba da ba ƙasanmu kariya da gudunmuwa na musamman. Sauran shugabannin ƙasan Assimi Goita, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suna ƙoƙari, amma yanayin yadda suka ga tafiyan ta matasa kuma da nuna cewa an san inda aka dosa da irin turban da aka ɗauka da kuma cewa lallai wannan da gaske yake yi, to shi ne ya sa ya zama dalilin da ya sa ake ta yunƙuri da neman yadda za a kashe Ibrahim Traore. Kuma in Allah ya so da Allah ba zai ba su sa'a ba, ba zai ba su nasara ba. ECOWAS ta je ƙasa dolen dole. Ƙasashen Afirka mu kuma yanzu yanzu da muka fara farkawa, muna addu'a, muna roƙon Allah ya ci gaba da fito mana da jajirtattu sojawa waɗanda za su zo su anshi mulki, wanda za su ciyar da ƙasarmu gaba, su kare mu daga sharrin waɗannan masharranta makirai wanda suke jefa mana bala'i da ta'addanci don su ɗebi arziki da wadatan da Allah ya mana. Muna fatan Allah ya zaunar da mu lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.